Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Inna lillahi, yanzu yanzu wani ɓoyayyen al'amari ya fito fili, ana shirin kashe auren Aisha Humaira wanda ta yi da Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara. Masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kamar yadda kuka sani, Aisha Humaira jaruma ce a cikin masana'antar ta Kano, wacce kowa ya shaide ta da kamun kai da sanin darajar manya da shigar kamala. Dan idan ana saka jaruman masana'antar Kannywood masu tarbiyya a zahiri, to dole sai an saka Aisha Humaira a ciki. Inda har ta fita daga cikin masana'antar ta Kannywood ba a taɓa kawo wani abu nata wanda zai taɓa martabar mutuncinta ba, ko kuma ga wani bidiyo ko shigar banza wacce ta yi. Har Allah ya yi suka yi aure da mawaƙi Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara, wanda idan ka cire alaƙarta da mawaƙi Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara, wanda wasu ke ganin kamar suna sheƙe ayarsu ne a baya, ba ta da wani aibu. Wanda daga baya kuma suka toshe bakin tsanya, ma'ana dai suka yi aure, wanda kowa ya yi mamakin hakan kuma aka taya su murna sosai akan haka. Sai dai wani abu da ya taso yanzu shine batun da wani Alhaji ya zo yana yi game da Aisha Humairan, shine inda yake bayyana cewa ita cikakkiyar 'yar bariki ce, ta fi shekara nawa a wajensa, ta fi shekara 10 a wajensa, wanda shine cinta shine shanta. Inda ta kashe aurenta da ta yi tana da 'ya'ya biyu a cewar tasa, sannan ta fito ta ce aure ta. Haka suka ci gaba da zaman dadiransu a tsakaninsu a cewar Alhaji, ga kuma abin da ya wallafa ɗin a rubutun. Ana can ana ta kai ruwa rana tsakanin wani Alhaji da kuma yaran Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara akan wani sirrin amaryarsa, wato Aisha Humaira, da wani Alhaji yake saki. Inda Alhajin yake bayyana yadda jarumar ta gudanar da rayuwarta kamun ta shiga harkar fim, kamun ma ta haɗu da mawaƙi Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rararan. Alhajin ya bayyana cewa lokacin da Aisha Humaira ta bar gidansu ta taho yawon bariki, shine cinta shine shanta shine kuɗin makarantarta, shi yake biya mata, shi ya kai ta inda za ta je ta koyi ɗinki a cikin Yarabawa a cewar tata a shekarun bayan. Inda daga baya iyayenta suka ɗauke ta suka aurar da ita har ta haifi 'ya'ya biyu a cewar tata da mijin nata. Daga baya kuma ta kashe auren nata ta fito ta ce Alhajin ya aure ta. Inda ya ce wallahi ta kai shekara 10 a bariki ko fin haka ma. Dan ya ce ko a lokacin da suka Ali Nuhu suka ɗauke ta suka sa ta a harkar fim, da shi aka haɗa baki aka je wajen boka ta kuɗi da suna, shi ya sa ma ake ce mata matar oga, to ai shi ne ogan a barikin. To kun dai ji abin da ya wallafa ɗin, ga kuma wani tsokaci game da hakan.
Allah sarki Aisha Humaira matar Rarara, yau ke ma abin ya biyo ta kanki kenan. Allah mai iko, baka yi auren ba baka zauna lafiya ba, ka yi auren ma baka zauna lafiya ba. Ya Allahu, tana zaune abinta cikin rufin asirinta, ta yi aurenta wanda kowa yana shaidar ta koyaya, saboda me ta fi wasu a cikin irin yanayin kasuwancin su ko kuma ce mu'amalar su. Amma wai yau gashi yanda wani ya bankaɗo wani sirri ko ya tono ya zo yake faɗa saboda izbar mata da mutunci. Shin wai dan Allah, dan Allah, menene ribar ka tona wa dan uwanka asiri ne? Ni na kasa gane ma meye ribar. Menene ribar ka idan yau ka bankaɗo sirrin wani dan uwanka musulmi, baka bar shi da ubangijinsa da yake can yake ɓoye mishi ba? Ko kana tunanin Ubangiji baya kallon sa ne? Sai lalle kai ka fito duniya ta ji, a sannan ne kake tunanin wai ka tona mai asiri sannan Allah zai ji? To shi Allah babu ruwansa. Duk abin da bawa yake yi daidai da motsa hannun da nake yana sanar da ni, kuma idan bai ban izini ba, billahi lazi ban san motsa shi ba. So ba sai ka fito ka tona asiri ba ma, in ka bar ta ma tun da kai da itan kace kuke yi, ku binne ku je ku bari in kun je lahira ku yi magana. Menene ribar ka yanzu da ka zo ka bankaɗo ka tona mata asirin ko kuma kai mata kazafi, in kuma gaskiya ne, menene to ribar ka akan haka? Me ribar ka bawan Allah? Gashi nan bidiyon ku dan saurari kaɗan, dan ba zan ba ku duka ba, saboda ku ji akan menene ribar shi dan Allah ne yin haka. Idan ma har da gaske take, me ya kamata tunda da kai ake binnewa ake rufewa, sai ka je can ku karata, ka bar abin sai kun je lahira. Idan kuma sharri ka mata, to ka rubuta ka ajiye. Wallahi yanda kai domin ka bata mata suna ko ka ci zarafin ta, kai ma ka rubuta ka ajiye, ko a tsatsan kai an samu. Gashi nan ku saurari voice ɗin ku ji kaɗan.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ah, gida ai na jika. Ka san yarinyar ta tun a mulkin Obasanjo aka kai ta Lagos. Aka kai ta Lagos ana wulaƙanta ta tun tana kwaila. A hannuna ma ta fara nono. Duk wani cin ƙarshen ta da fitarta ni ne a wannan shekarar. Ni na biya mata makaranta Arabi da boko a cikin ƴaƴan Yarbawa, na sa ta koyon ɗinki. In ka ganta da 1000 ko 500 ko 200 na ba ta kashe. Ni na ba malaman makaranta kuɗin abinci, su dinga ba ta kuɗin abinci safe da rana haka a wurin ɗinki. Suka ɗauke ta suka aure da ita, iyayen aka ja da yara biyu, daga yara biyu ne ta kashe wannan aure. Ta fito ko zan aure ta ko ba zan aure ta ba. Waje na za ta zo ta zauna, ta san za ta ci za ta sha.
To yanzu dai a taƙaice zai iya gaya maka ta fi shekara, ta kai shekara 10 ba ki ma wata ba. Ban taɓa magana da ita ba, ta taɓa magana da ni ba. Kuma da sai almu suka da ke ta kai da wurin yawon fim da ni ta je ta haɗa tsafi. Saboda kai suna a duniya ta samu kuɗi a san wace ce ita. To yanzu abin da kaga tana yi a duniyar nan jini na ne a jikinta, ba jinin ta ba, jinin ubanta ba. Eh, ai dalilin da kaji ta sa mata ana ce mata matar uba kenan, hawa aka mata matar uba. Kuma shi ma ranar ya sani ana ce mata matar uba. Shi da shi ya biya sai da ita ne ta ke da shi, da yanzu ta ke da shi. Shi ne lallaba ya ce da za a je a gaishe da kashi Shatima mai rubuli ya kullu mata tasiri aure aka daura masa aure. To yanzu wannan auren da kake ji ana cewa ya aure aure, wallahi billahi la ilaha illa huwa, zai ga tun daga ranar da aka daura auren nan har yau. Ko rigar nonon ta bai gani ba. Ko rigar nonon ta bai gani ba, yanda ta hana shi ɗin nan a waje haka cikin gidan ma ta hana shi, ta ke da shi. Saboda tana kuskurewa duk namijin da ya taɓa ta hauka cewa za ta yi, ta sani. Ta sani. Kuma yanzu ba ta komai gaban Allah, komai ta ƙwace kayanta. Wacce ta ma ne wuce, akwai wata da ta mutu aka ce an ji an rufe ta. Kasa ya ɗaukanta ana ta shehu ta mata sun cika makabarta ana zuwa kallo.
Shawara dan Allah al'umma musulmai, ku daina tonawa ɗan uwanku musulmi asiri.
Ƙarshe hoton ta aka ɗaura. Na ce to mutane sun fara gane me matsalar ta, me tana da matsalar ta a duniya kenan.
Wallahi da kun san laifin ba baki sunkuya ba kwatanta shi ba.
To yanzu da kake ji wannan magana da muke da kai.
Sannan Aisha Humaira, idan bidiyon nan ya zo gare ki, idan har wannan bawan Allah kazafi miki, gaskiya ina goyon bayan ki ɗauki mataki akai. Kada ki raga masa ko daidai da ƙwayar zarra. Saboda duk mutumin da yake kare mutuncinsa amma wani yi ƙoƙarin kifar maka da wannan mutunci kuma alhalin ma kazafi ne abun. So wallahi yana da kyau ki ɗauki mataki iya bakin gwargwadon ki. Idan kuma har gaskiya yake faɗa, to ki tuba ki koma ga Allah. Ku ji tsoron Allah, ku tuba ku koma ga Allah. Har yanzu kuna da lokaci daga ke harshe, saboda duk abin da bawa yake yi, muddin numfashin nan naka yana amfani, kana jansa a doron duniya baka mutu ba, to kana da dama wadda Ubangiji yake baka ita. A duk lokacin da kake jan numfashi, duk abin da kake aikata Ubangiji yana baka a nan lokacin nan. So kai maza ka tuba ka koma ga Allah kafin ya ɗauke numfashin. Idan har kika tuba, duk wannan abin da ya lissafa, wallahi ki sawa zuciyarki cewa Ubangiji ya gafarta muku. Ko in ce ke da kika nemi tuba Allah ya gafarta miki, wanda kuma bai nema ba sai ya je ya bar kayan a kansa. Daga ran da kika tuba Allah ya gafarta miki, sai dai ki tuba na tsakani da Allah, kada ki sake ko daidai da wasa. Shine iya shawarar da zan baki. Muddin gaskiya ne abin da ya faɗa, to ki bar shi da tona miki asirin da yi, amma ki je ki tuba ga Allah, ki yi istighfari, ki tuba tuba na gaskiya, wallahi Allah ya ce zai yafe miki. Domin duk mutumin da ya tuba na tsakani da Allah, Allah ya ce zan yafe masa. So ki je ki tuba ga Allah, ki tuba ga Allah, ki tuba ga Allah kan cewa ba za ki sake ba. Ki nemi afuwar Ubangiji, Allah zai yafe miki. Da yake cewa in kin je lahira ba za ki samu daidai ba, to sai ki karɓi kuma daidai saboda kin tuba, kuma tuba na tsakani da Allah. Idan kuma tabbas yare yake miki, wallahi ki nemi ta mataki, ki ɗauki mataki, ki goyi bayan hakkinki da ya fito in muzanta ki, i faɗi wannan abubuwa akan ki, wanda kuma in har ba gaskiya ba ne, wallahi ina goyon bayan ki ɗauki mataki akai.
To wannan kenan, kun dai ji rahoton namu da muke ɗauke da shi. Shin me za ku ce akan haka? Kuna ganin wannan rahoton da ya faɗa daidai ne kuwa? Ko kuma kawai dai ƙage ne yake yi don ya ga Aisha Humairan ta yi aure yanzu tana cikin rufin asiri? Ku bayyana mana naku ra'ayin. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka, kar ku manta da ita. Idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.